Wata guda rage-rage a fara amfani da sabuwar dokar haraji ta Najeriya, dokar da har yanzu take firgita 'yan kasuwa. Masana a fannin haraji kuma na cewar dokar ta zo wa da talaka sauƙi, domin duk mutumin da ke samun naira 800,000 zuwa ƙasa, dokar ta kakkaɓe shi daga biyan haraji. Sai dai ba duk da irin wannan tagomashi, da yawan mutane da 'yan kasuwa sun kaɗu sosai da zuwan dokar. Har ta kai da yawan 'yan kasuwa sun fara tunanin amfani da kuɗaɗensu na banki wajen sayan kuɗaɗen ƙasashen waje su taskance a gida, ko kuma sayan filaye maimakon barin kuɗaɗensu a bankin, domin gujewa tasirin wannan sabuwar doka. Mustapha Muhammad Rago jigo ne a ƙungiyar masu hada-hadar kuɗaɗen waje da ke Wafa a Kano.
Wallahi ana cikin fargaba har yanzu. Yanayi yana nema ya canja na sauƙi da aka samu na al'amuran kuɗaɗen ƙasashen waje. Saboda kowa yanzu yana so ya ga ya riƙe kuɗinsa, duba da yanayin tunkarowar Januwaran nan da aka yi.
Barista Junaidu Muhammad Zakari shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Singa, ya ce sun kaɗi matuƙa da wannan doka saboda abin da suke ji a kanta, amma ya ce suna ƙoƙarin faɗakar da 'yan kasuwa domin fahimtar ta ka'in da na'in.
Ba shakka yawancin mu mutanen mu 'yan kasuwa sun kaɗu ƙwarai da gaske kuma sun damu bisa yadda ake ta raɗe raɗin cewar wato za ta kai ta kawo mutum yana harkokinsa da kuma kuɗaɗensa da yake ajiye a banki, za a dinga cire haraji kai tsaye daga waɗannan kuɗaɗe. Mun tattauna sosai kuma mun fahimci cewa kusan fahimtar mutane ta saba da abin da yake na asali.
To kun ji dai barista ya yi batun lambar haraji ta TIN, don haka na tuntuɓi Tasi Isalisu Abdu, masani a fannin haraji, da ke cewar yana da kyau a mallaki wannan lamba ta TIN, amma fa duk wanda yake da ita baya kuma biyan haraji yana iya fuskantar matsala.
In dai ka kasance kana da wannan lamba ta TIN number kuma ya kasance lokacin biyan haraji yayi baka biya ba, to fa za a iya yi maka tara. Sannan kuma TIN tana haɗa bayanan kuɗi duka, kuma yana iya zama matsala idan ba a kiyaye tsaro ba. Ma'ana dukkan wani transaction ɗinka na banki ko na hada-hadarka da kake yi, muddin kana da wannan TIN ɗin, to fa ka sani duk wani transaction ɗinka za a iya retrieving a bi a gane yanayin transaction da kake na kuɗi.
To amma duk da fargabar da 'yan kasuwa da sauran al'umma ke nunawa akan wannan doka, masana na cewar doka ce da ta yi wa talaka sassauci. Alhaji Ado Muhammad masanin haraji ne da hada-hadar kuɗaɗe, ya ce dokar ta zo akan gaba.
Ɗaya an haɗe su harajin nan a guri ɗaya, sannan kuma an sauƙaƙa yadda za a tafiyar da ita gaba ɗaya harkar harajin, sannan kuma an sauke raɗaɗin harajin daga kan mutane masu ƙaramin ƙarfi da kuma masu matsakaicin ƙarfi.
Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.